Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ruwa cikin cokali, kashi na 36. Ƙure ta da ido mami ta yi kamar mai tuna wani abu, sai kuma ta fara magana cike da kaushin murya ta ce, "Zalika, tun da hakin ki faɗa min gaskiya kina wasa da hankalina, zan yi abin da zai cire zargi da kokonto a tsakanina da ke game da wannan maganar." Zalika ta ci gaba da yi wa mami kallon tsoro don bata san abin da za ta faɗa ba. Mami ta ce, "Zan duba ki Zalika, idan har kin taɓa sanin ɗa namiji ma daga na duba zan gane. Domin akwai tazara mai tarin yawa tsakanin macen da ta taɓa sanin namiji da kuma wacce budurwa ce dal a leda." Zalika ta yi matuƙar razana da kalaman mami domin ta san an zo wajen da wayo da dabarar ta ba za su yi amfanin komai ba. Matuƙar mami ta duba matantakarta za ta san ta mu'amalanci namiji. Sai dai ta fara tunanin wace hanya za ta bi domin kaucewa wannan ƙudurin na mami. Shin mami za ta yi da wani wasa da hankali kuwa? Anya? Jidda. Zaman lafiya mai wanzar da nutsuwa suke yi tsakaninsu, kasancewa ba ta mugun nufi ga kowa a rayuwa. Shi ya saka bata taɓa kawowa cewa wani ɗan adam zai nufi rayuwarta da sharri ba. Ɗan adam ɗin ma wanda suka kasance na kusa da zuciyarta, wato Aliya da kuma wacce take gani ita ce ta maye mata gurbin uwa, wadda ta rasa. Sai dai kash, rashin sani ya fi dare duhu. Domin zaton da take yi ba haka ba ne, saboda ta bar kashi tun ran kwasa. Tun ran gini ranar zane, duk abin da Allah ya kaddara wa bawa, to sai ya faru da shi, daɗi ko akasin haka, kyakkyawa ko mummuna. Wannan kaɗai ta saka a ranta take rayuwa hankali kwance, ba tare ta yi tunanin ta bar wani gibi ba wanda ya kamata ta cike shi. Soyayya da ƙauna haɗe da kulawa da ba su da iyaka ko kuma hanyar misaltuwa su ne abubuwan da ta yi amanna tana samun su daga Ibrahim. Sai dai ita ma bata yi ƙasa a gwiwa ba, tana ba shi kulawa daidai gwargwado. Domin matsayinta na matarsa, iya ma abubuwa da dama da ya shafe sa, sun rataya a wuyanta. Daga Umma Aliya babu wanda ya saduda ko kuma yin da na sani, ko kuma zuciyarsa ta rasuna game da mugun ƙudurinsa akan Jidda, wacce bata taka ko ta zuban masa ba. Suna nan suna ta shiri akan yadda za su samu kuɗin da za su tafi ga mataki na gaba. Domin sun ci alwashi sai sun cika mugun burinsu, babu gudu babu ja da baya. Sun yi ta buga-buga inda za su samu kuɗi, abin ya faskara. Hakan ya saka suka yi dogon nazari ganin inda ya dace su dosa. Saboda Umma ta ce kar su tambayi Jidda. Ba lalle ne ta ba su kuɗi ba, tunda ita tana ganin ba za ta iya ɗauko musu daloli a kuɗin mijin nata ba. Umma ce zaune tare da Aliya su biyu a gidan, sun haɗa kai suna shirya yadda za su samu kuɗi. Umma ta ce, "Aliya, sai kin yi taka tsantsan wajen yin abin da ya dace. Kin ga dai yarinyar nan mai mugun hali. Matsawar za mu jira sai mun samu daga wajenta, to tabbas za mu ci gaba da dawwama a talauci. Tunda ita shegen sani ya saka ta je tana roƙon amana. Ni ban ga amfanin ta ba." Aliya cike da shakiyanci ta ce, "To Umma, ko a danganta ta da barzahu?" Ta faɗa cike da izgilanci. Umma tana zare ido ta aika mata saƙon harara ta ce, "Ba ki da hankali Aliya. Ai maki ka bashi yake ganin ci gaban ka, sai bakin ciki ya so halaka shi. Bare mu ai duk mu na gaba akan Jidda shine wulakanci, dama dan hakin da kare na." Aliya ta ce, "Wata rana shi zai tsokane maka idanu." Jinjina mata Umma ta yi, suka ci gaba da tsara komai. Aliya ta ce, "Umma, ko dai sayar guda za a sato?" Umma ta yi saurin dafe ƙirji tana dogon wuya. Alama babu wanda yake jin su, ta sassauta murya ta ce, "Haba Aliya, ke baki iya sarra ba. Yanzu idan akwai wani alaba ai shikenan ya gama jin mu, sai asirin mu ya tono. Sannan kuma idan kika je kika kwaso set, ai ganewa za a yi. Kawai da yake samu ko dan zobe ne ki ɗauko. Na san za mu sami biyan buƙata a iya zoben ma." Murmushi Aliya ta ce, "Shi ya saka nake son ki Umma. Ke mikiya ce mai hangen nesa." Sun gama tsara komai. Bayan kwana 2 Aliya tana zaune a falonta tana kallon Daɗin Kowa an yanka ta tashi. Sai kiran Jidda ya shigo. Amma har ya katse bata ɗauka ba. Sai saƙon harara da take aikawa lamba da sunan Jidda da ya fito a jiki. Tamkar dai Jidda ce. Sai da kiran ya ɗauke sannan ta saki wani gajeren tsaki. Sai da Jidda ta yi sau uku, na ukun yana dab da yankewa sannan ta ɗauka cike da fara'a ta amsa wa Jidda. A nan Aliya ta ce mata tana kicin tana aiki. Yanzu ta shiga falon tare da wayar tana yi. Sun dan gaisa, sai Jidda take faɗa mata gobe za ta zo gurinta ta wuni. Gaban Aliya ne ya buga, ta fara tunanin ko dai Jidda ta gano gaskiya cewa gobe za ta je gidanta. Zuwa na ba ta don aiwatar da aiki, amma yanzu tana shirin fitowa. Har sai da Jidda ta ƙara magana akan ta yi shiru. Aliya ta ce murya ta ce, "Allah sarki yar uwa ta rabin jiki. Wato na yadda da aka ce jinin yan uwa a haɗe yake. Tun daga shi ni ma ina shirin zuwa gobe domin har na tambayi mai gidan ya ce ya bani." Shiru Jidda ta ce, "To sai kin zo yar uwa, ni dama ciwa ne bari na sanar da ke, amma tun da kina da shirin zuwa, to na yi maraba da hakan." Sun ji suna magana kafin daga bisani suka yi sallama, kowa ya kama sha'anin gabansa. Washe gari Aliya ta wanke kafa da yamma ne ma sai gidan Jidda. Ko da ta zo ta shiga gidan sai ta tarar babu Jidda a falon ƙasa. Sai take tambaya. Nan sau da take ce mata ai tana wajen wasan motsa jiki.
Saude ta saka ta nuna mata hanyar da za ta bi don ta sada ta da wajen. Saboda tana kiran wayar Jidda ba a ɗauka, kuma ta ganta akan kujera. Tana tahowa tun daga ɗan nesa ta fara hangen ya filin wasan da yake a zagaye. Sanye suke da kayan yan bal, riga mai dogon hannu, wandon ma dogo, kanta da hula, saɓanin shi da bashi da hula. Yelo ne kayan, sai ratsin fari a jiki, kala iri ɗaya. Jidda ce da Ibrahim yana riƙe da bal ɗin da ya ɗaga ta sama. Ita kuma tana ta ƙoƙarin sai ta karɓa. Idan ya riƙe a hannun dama, tana zuwa wajen hannun dama sai ya ga ta raja'a da hannun damar ta kusa kamowa, sai ya saurin mayarwa hannun hagu. Suna ta yin abin cikin nishaɗi. So sai ran Aliya ya ɓaci domin da daga inda ake soyayya ruwa-ruwa mai cike da tsantsa kulawa, amma ita ta kasa nutsuwa ma bari ta zauna a nata gidan. Kullum cikin ya za ta rusa rayuwar wasu ta gina ta hata. Ta jima tana kallon su, ganin Ibrahim ya dago zai kalli inda take. Da sauri ta laɓe ta ci gaba da leƙo su. Sai da aka jima sai ga sun taho hannunsu cikin na juna. Sai dai wannan lokacin Jidda ta ɗora hijabi akan kayan. Kasancewa ba ta son fitar da jiki, kuma gidan yana da ma'aikata maza. Duk da inda suke, idan har suna can babu ma mai yin hanyar wajen. Sannan ta inda suke bi ma ta can cikin gidan ne. Ta gaban Aliya da ke laɓa a korido suka wuce, wani irin ni'imtaccen kamshi ya bugi hancinta. Suna wucewa ta doka uban tsaki, dama su ba su ma lura da ita ba. Jim kaɗan ta biyo bayan su, lokacin da ta zo falo sun haye sama. Jidda ta haɗa musu ruwan wanka, sai ta sako za ta je ɗakinta, a nan ne ta samu Aliya. Da sauri ta rungume Aliya tana mata oyoyo. Ita ma Aliya tana mai mata da martanin dariyar da iyakarsa fatan baki. Bayan sun gaisa ta ce za ta je ta watsa ruwa, kasancewa wasan motsa jiki fa suka yi. Nan take tambayar Aliyan ma ya akai bata yi mata waya ba da ta zo. Sai ta ce ai ta kira wayar ba a ɗauka ba. Sai dai bata faɗa mata cewa ta je ta gan suna cikin wasa suna nishaɗi ba. Ɗakin da ta shiga yin wankan ba can ne Aliya za ta yi nata aikin ba. Don haka jim kaɗan ta tashi ta ajiye jakarta. Tana fatan wannan Saudan mai shege rawa kai kar ta dawo ɓangaren har ta gama abin da za ta yi. Ko da ta je ta buɗe ƙofar ɗakin cikin sanda, ta tabbatar Jidda tana wanka domin ta ji ƙarar ruwa. Da sauri ta rufo mata ƙofar, ta fito tana waige-waige irin na mara gaskiya. Ta buɗe ɗakin ɗaya ta shige, ta rufo gabanta yana faɗuwa, tana fatan dacewa da abin da ta je nema. Aliya zuciyarta bata huta ba, tana ta kai kawo wajen buga mata, gabanta yana faɗuwa, zuciyarta cike da kiyayya da hasadarta. Ta buɗe durowa ta shiga dubawa amma bata gani ba. A zuciyarta ta ce, wannan karin Jidda har duke yake sai kiyayya ta taɓa ta. Wato ke mai sare ba za ki iya ba mahaifiyata kuɗi ba saboda ba uwar da ta haife ke bace. To ai in Laila ta iya sai a koma caca. Da yadda ruwar ta buɗe, nan ma babu. Sai da ta buɗe ƙaramar lokar ƙasan da ruwa ta can ƙasa, sannan ta ga abin da take nema. Domin Jidda ranar nan suna hira akan tanadi, Aliya tana cewa ita ba ta da tanadi, Jidda ta fita. Sai Jidda take cewa, ni kam ina da tanadi, yanzu duk abu mai muhimmanci wajen da nake ajiyarsa daban. Komai wajensa nake ware masa. Ki hatta ɗan kunnaye na ma ajinsa daban. Wannan yasa Aliya yin dogon nazari tana buɗe lokar, sai ga wani ƙaramin akwati mai kyau yana sheƙi. Da sauri ta buɗe sai ga sarƙoƙin Jidda. Shagala ta da kallon su tana tunanin ba don Umma ta ce kar ta ɗauki set ba, da babu abin da zai sanya ta ɗauki zobe kaɗai. Sai da ta duba wani mai ɗan girma yana ɗauke da harafin J a jiki, wato farkon sunan Jidda. Ta ɗauka da sauri ta mai da ɗan kit ɗin ta rufe lokar, ta ɓoye zoben. Da sauri ta shiga ban ɗaki ta ɗan taɓa ruwa alamar ta shiga ban ɗaki. Sannan ta daidaita nutsuwarta ta fito. A daidai nan Ibrahim yana saukowa daga sama sanye da ƙananan kaya. Haɗe yayi, ita kuma ta sha jinin jikinta. Har tana rayawa a ranta ko ya gane ta yi wani abu a ɗakin Jiddan na rashin gaskiya. Haka ne ta daure tana ɗan ƙirƙirar murmushi ta gaishe shi. Kamar ba zai amsa ba, sai kuma ya amsa yana mai buɗe ƙofa ya fita. Bayan sa ta bi da kallo tana sauke ajiyar zuciya a fili. Tabbas ba ƙarya Ibrahim ya haɗu. A duk lokacin da za ta yi tozali da shi, sai ta ji wani irin sansa da ƙaunarsa. Yana fita kamar haɗin baki, Jidda tana fitowa sanye da wata abaya mai kyau. Lemo da kofi ta ɗauko wa Aliya, wacce ba ta da nutsuwar shan wani lemo ma. Kawai so take da tafi, sai dai ba zai yiwu ba. Tunda da yanzu tana fita sai an ɗarsa zargi a kanta. Duk da ta san Jidda ba za ta zarge ta ba, amma dai maganin kar a yi kar a fara. Tana shan lemo suna gaisawa, lokacin ne Saude da Jidda ta kira a waya ta zo ɗauke da tire da aka jera kwanuka a kai. Ta aje tare da gaishe da Aliya a raine, sai dai Jidda bata lura ba, tunda tana latsa waya lokacin. Ita kuma da ita ta mata kallon raini tana taɓe baki. So sai abin yi wa Aliya ciwo, sai dai ta zargi ko dai Saudan ta san abin da take aikatawa ne, sai kuma ta kawar da zargin. Tana rayawa a ranta akwai ramuwar gayya wacce ta fi ta gayya zafi. Ta ɗau kofin lemon za ta kurɓa lokacin ne Jidda ta ce, "‘Yar uwa, albishirinki." Aliya ta ce, "Goro," a taƙaice. Jidda cike da fara'a ta ce, "Allah ya yi zan taka ƙasa mai tsarki." Ƙwaruwa Aliya ta yi saboda baƙin ciki domin magana ta zo mata a bazata. Sai da Jidda take buga mata bayanta tana ƙare mata sannu. Sannan ta samu tarin ya lafa.
Zuciyarta ta cika da bakin cikin da har ta kasa yin farcin komai. Tana jin wani tukukin bakin cikin wai Jidda ce za ta shiga jirgi ta bar ƙasa ta je Maka. Da kyar ta taushe zuciyarta, ta nuna mata farin ciki da iyaka fatan baki, amma zuciyarta baki kirin. Nan Jidda take faɗa mata har sun je an yi mata passport, amma umara ce za su je ita da mahaifin Ibrahim. Dama daɗi ne da Mumi za su je. Sai Mumi ta ce sai an tafi da ita. Domin shi Ibrahim yana da aiki a ofis, banda shi za a je, sai Hajji za su je tare da Jiddar. Shi yasa baya ma son tafiyar nan, dan sai ya ji ko kaɗan baya son Jidda ta yi nesa da shi. Gashi da yawan buƙata, ita kuma bata gajiya da biya masa bukatarsa. So sai Aliya ta nuna rashin jin daɗin rashin faɗa masa da Jidda bata yi ba, sai lokacin take faɗa mata. Dama yau zuwan da za ta yi gidanta don ta faɗa mata ne, bata zo ta faɗa mata a ba ta so ta faɗa mata a waya. Nan take cewa sai da daddare ma za ta je gidan, Ibrahim zai kai ta ta faɗa wasu Abba. Sai da magariba ta tafi, shi ma da kyar ta daure saboda ba ta son ta tafi da wuri. Sai take ganin kamar dai za a gane akwai wani abu, kuma kawai tsarguwa ne. Dama Bahaushe ya ce mara gaskiya ko a ruwa gumi yake. Jidda shiryawa ta yi da suka yi sallar magariba suka tafi. Ya kai ta gida don faɗa wasu Abba domin saura kwana 4 su tafi. Umma ta yi bakin ciki, sai dai haka ta daure tana ta sakin dariyar yaƙi. Abba ko sai godiya yake jera wa Ibrahim ɗin, don ya ji matuƙar farin ciki. Umma dama da Aliya ta kira ta ta faɗa mata, dan bata biya ta gida ba da ta dawo daga gidan Jiddar, saboda magariba ta gabato. Ta san dole za su haɗu da Abba. Washe gari da Umma da Aliya suka tafi kasuwa, bayan Abba ya tafi kasuwa haka shi ma Kasim. Ko da suka yi zoben ba a siya ba, duk inda suka je sai an ce sai sun kawo receipt ɗinsa. Sun taka waje kusan bakwai, amma duk inda suka je amsar ɗaya ce. Don kowa sai ce ba zai siya ba in babu shaida, domin kasa siya abin sata. Duk da rantsa-rantsan da Umma suka yi a wurare da dama, kan cewa gobara suka yi da daɗewa ya ƙone receipt ɗin. Amma sai a ce musu ai da sun koma wajen wanda suka saya, sun masa bayani ya rubuta musu wani receipt ɗin. Haka suka gaji da yawo suka koma gida rai babu daɗi. Washe gari ma haka. Sai da suka gaji da yawo a kasuwa har wajen ƙarfe 1 sannan suka haɗu da wata mata. Ta ce ita ta san inda za ta raka su a saya. Dan shi mutumin hatta kayan sata siya yake. Kuma har yau dubinsa bata cika an kama shi ba. Tashin farko da suka ji kuɗin sun tsorata, domin cewa 2,100,000 da naira 3,000. Haka ya karɓa yi musu transfer, suka tafi suna murna da sharaɗin koda wani abu ya je ya zo, kar su kuskura su ambaci sunansa, don ya gane alamomin rashin gaskiya a tare da su. Daga gani yadda suka razana da kuɗin zoben ya fahimci ba mallakinsu ba ne, kuma shi ma a hakan ma ya musu zararin 500,000. Cike da farin ciki suka koma, Ummu ta wuce gida, ita ma Aliya ta wuce nata gidan. Suka ce sa ƙarasa magana a waya, don dama a akawun ɗin Aliya aka tura kuɗin. A ranar da su Jidda suka tashi, a ranar da su Ummu suka samu labarin wani hamshakin boka da ƙawar Ummu ta musu jagora. Sun sha baƙar wahala wajen zuwa, kasancewa a cikin sarƙoƙin daji yake, sannan gidansa akan wani dutse. Bayan an ba su izini sun shiga, nan ya kwashe abin da yake tafe da su ya faɗa musu. Ya ce domin an sanar da shi zuwansu da kuma abin da yake tafe da su. Ya ce zai yi aikin, amma da sharaɗin Aliya za ta ba shi kanta. Sun razana da lamarin buƙatar bokan. Sai ƙawar Umma take mata alama ta amince, domin haka zai sa burinsu ya cika. Sai Umma ta ce sai dai ita ta bashi kanta. Amma boka ya ce ai sharaɗin akan Aliya yake, don ita ce wacce za a yi wa aikin. Idan kuma ba za su amince ba su ɗauki takalman su ban masa gida. Aliya jin an ce aikinsa kamar yankan wuƙa yake, hakan ya saka ta ce kawai ta amince. Don a neman duniyar da take zuciyarta ta ƙeƙashe, ji take komai ma za ta iya. Sannan tana ganin cewa ba kanta farau ba, kuma ba za a ƙare a kanta ba. Ta sha jin ana cewa mata da dama sai sun ba da jikinsa a wajen boka, wa iyasu billah. Ita kanta zina ba a ɗauke ta a bakin komai ba a yanzu a wannan zamanin. Ba ga 'yan mata ba, ba ga matan aure ba, ba ga mazan aure ba, sai wanda Allah ya tsallakar. Amma akwai wanda ko yatsunsu ba sa bari wanda ba muharramin su ba ya taɓa. Kuma duk lalacewar zamani ba za su saba wa Allah ba. Umma daga wata waje suka fita, Aliya suka shiga can cikin ɗakin da bokan. Yana faɗin aikin da za a yi yana daga cikin wannan sharaɗin. In har ta yadda a lokacin da yake tarayya da ita ne zai fara aikinsa. Haka suka yadda da ƙaryarsa, ba san cewa babu wani aiki da zai da wannan tarayyar ba. Kawai ƙishirwarsa yake kashewa da mata marasa kamun kai masu neman duniya, wanda suka manta cewa komai suka samu a duniya za su bar shi. Hatta ɗan kunne ko zobe ba za su shiga kabari da shi ba. Daga su sai likafani, sannan duk abin da suka saba wa Allah sai an zabtar da su. Da yawa ana mantawa da makoma ne. Sai dai gama watsewarsa da Aliya, wacce ta manta matsayinta na mata aure. Sannan ita kanta zina ko baka da aure haramun ce kusantar ta ma. Allah cewa ya kar a yi. Sun dawo yana ta washe bakin garabasar da ya samu. Ya ce sai bayan kwana 7 za su dawo. Sai da aka yi kwana 7 sannan suka kwaso kafa suka zo. Sai dai ranar su biyu suka zo babu waccan kawar ta Umma da ta rako su. Dama kawar ta ce da suka zauna unguwa ɗaya, maƙotan gidansu Umman ce. A ranar da suka dawo, Ranar ne ta cika kwana 5 da mutuwa, kuma lafiya ƙalau kawai ƙara kwana ta yanke jiki ta faɗi, sai gawarta. Wannan kaɗai bai fahimtar da su cewa duniya ba za a tabbata a cikinta ba. A waje ce Umma ta dakata, zai wa Aliya bayani. Nan Umma ta fita ta zauna daga gefen dandazon matan da suke zaune dodo guda suna jiran zuwan layinsu. Dan su kai wa boka buƙatar su, zuciyoyinsu sun karkata ga kai wa wani Allah buƙatar su, da faɗa masa damuwarsu, sun manta Allah kaɗai yake maganin matsala da damuwa. Wajensa kaɗai ake samun biyan buƙata. Yana fita, boka ya ɗauko wata 'yar kwalba ya ce, "Wannan kwalbar maganin ciki zaki samu abinci ko abin sha ki zuba masa a ciki." Idanu Aliya ta zaro jin wani babban lamari, dan mutumin da ta babar da ta sha wajen sauya cokali ba. Amma sai ta amsa da cewa to, ya ci gaba da faɗin. Wannan maganin idan kin tabbatar ya ci abin da kika saka masa maganin ko ya sha, sai ki saka a ƙasanki, sannan ki shafa wannan turaren. Ya faɗa yana miƙa mata. Karɓa dai tana jiran ƙarin bayani ya ce, idan ya sha abin shan, duk inda mace take burin sa ya tarayya da ita, kin ga ke kuma kina nan. To zaki duk inda zaki, tunda kin ce matarsa ma ba ta ƙasar. Aliya cike da doki ta ce, "Malam, ka tabbata zai mu'amalance ni?" Ya kalle ta ce, "Ba sa ku kokonto a aikin mu. Ai na sani, kawai dai mutum yana da taurin rai ne. Sannan ya tsane ni, ko gani na yi sai fuskarsa ta sauya, kuma ko magana ba ta haɗa mu. Asali ma iya gaisuwa ne kawai yake haɗa mu." Boka ya ce, "Ba kallon ke mace ba ko mutum. To ko da a ce dabba ya gani, wato ki kaddara bayan ya sha maganin ya ga akuya, to sai ya haƙe mata. Kawai zai ji yana son kaɗaicewa da duk wata halitta in dai mace ce." Murmushin nasara ta tana faɗin, "Na gode sosai boka, Allah ya." Hannu ya ɗaga mata ya ce, "Sai kuɗin aiki 500,000 ne." Transfer ta masa. Sannan yana jaddada mata sai nan da kwana 7 ko 8 za ta aiwatar da aikin. Tunda suka taho Umma take jaddada mata akan ta san inda za ta ajiye maganin. Dan ita Umma ta tsana ma a ce wai magani ba za a aiwatar da aikinsa ba sai an ƙayyade masa kwanaki, saboda ta fi son sha yanzu magani yanzu. A yadda Jidda ta faɗa musu cewa sati 3 za su yi, sai dai daga baya ya zama na sati 2 ne, kuma sai ta sha'awa bata faɗa musu ba. Duk da sau biyu suna waya da Abba, amma tunda ta tafi ba su yi waya da Aliya ba, sai Umma ce da suka gaisa a wayar Abba lokacin da ta kira shi, domin sau biyu tana kiran wayar Umma ba ta samun ta. Sun yi ibada sosai, Jidda ta mayar da hankali wajen yin addu'a da neman tsari. Sannan uwa uba ta sha yi wa iyayenta addu'a da nema musu gafara da rahamar Ubangiji. Aljanna kuwa ta roƙa musu mafi girma da ɗaukaka. Haka kuma kanta da ginshiƙinta mijinta abin alfaharinta Ibrahim. Ta tsawaita wa Abba addu'a bisa jajircewarsa na kasancewa tsani kuma matattakala da ya maye gurbin mahaifi. Su Umma ma ba a basu a baya ba, domin tana jin sa a tsakiyar zuciyarta. A ƙarshe ta sha saka jama'an musulmi a addu'an neman shirya da samun zaman lafiya mai dorewa. Yau ya kama Talata, yau ne jirgin su zai tashi zuwa Najeriya. A ƙarfe 12 na rana jirgin su ya taso daga Jidda, awa 6 ya kawo su Najeriya. Jirgin su ya sauka ƙarfe 6 na yamma. A ɓangaren Aliya yau ya cika kwana 8 daidai da dawowarsu daga wajen boka. Kuma yau ne ya dace ta aiwatar da aikin da zai zama cikar burin nasu. A nata hasashen kuma iya saninsa saura sati guda Jidda ta dawo, wanda sun yi imani idan ta sauka a Najeriya a lokacin ta zama tarihi a zuciya da rayuwar Ibrahim. Ko da daga dab da magariba ta tabbatar lokacin yana gida, domin wani matashin saurayi dan zaune gari banza da ta saka shi zama a unguwar yake kula mata da motsin shige da ficen Ibrahim a ranar. Bayan ya sanar mata ya ga shigarsa gidan. Don haka lokacin da ta zo, sai da ta leƙa wata bula ta tabbatar da mai gadi baya haraba wajen. Ta yi sadaf-sadaf ta tura ƙofar domin ta tabbatar yana ban ɗakin. Har ta shiga falon da yake ƙasa bata samu kowa ba a falon. Dan ta ji Jidda ta ce su saboda za su koma ƙauyensu har sai ta dawo. Bayan kujera ta samu ta wura wanda yake da ɗan faɗi, inda yake daga wajen kwana. Ta bango aka saka kujerar, kasancewa kujerun irin wanda ba a saka su har bango ne. Ƙarar tahowarsa ne ya saka ta shige wajen gabanta yana faɗuwa. Tana ganin sa ya wuce daga tsakanin kujerar da take hangensa. Firij ya buɗe ya ɗauko Maltina ya nufi sama. Dama tun da Jidda ta tafi sai dai ya sha drinks da snack. A daidai nan ta lallaba ta haye sama saboda kasada idanunta ya rufe akan cikan burinta. Sai da ta hau saman ta fara da wurin inda za ta ɓuya domin ta kasa gane a wani ɗaki yake. Ɗan ƙara faɗuwa abu ta ji a ɗaya ɗakin. Ta haka ta tabbatar yana ɗakin. Daga cikin marikin ƙofar ta leƙa ta hange shi zaune a bakin gado da ƙaramin tebur a gabansa. Sai Maltina a gabansa, kuma kofin gilas ne wanda ya subuce daga hannunsa ya faɗi ya fashi. Ganin ya miƙe tsaye ta matsa daga ƙofar gabanta yana harbawa. Ko da ta samu mafaka sai ta gan shi ya zo ya sauka ƙasa. Domin shi ransa fari ƙal yau Jiddarsa za ta dawo gare shi. Sai dai yana ta kiran wayarsu ba ta shiga. Ya san wataƙila suna hanya ne, yana jiran su sanar masa sandara ya je ya ɗauko su. Yana sauka ta fito daga maɓoyarta ta shiga ɗakin asukwane, dama ta buɗe maganin. Tana shiga ta ɗaga murfin maltinar. Kasancewa ya buɗe kwalbar bai kai ga zubawa ba kofin ya fashe. Duka ta juye, Ta mayar da marfin ta yi saurin fitowa daga ɗakin. Ɗaya ɗakin ta shige tana fargaba da addu'a Allah sa kar ya buɗe ɗakin da take ciki. Tana shiga ɗakin ta ɗauko abin sakawa a ƙasan ta saka, don ta tabbata aikin yana dab da kammaluwa. Matsayi yayi tarayya da ita, to ba zai sake marmarin wata ƴa mace ba nan gaba. Sannan daga ranar ta zama sarauniyar zuciyarsa. Zai aure ta ya zauna da ita kuma babu mai tambaya wani ba'asi, sannan Jidda za ta fuskanci ƙasƙanci. Alhamdulillah, to yanzu kar gida nan za mu kwana. Wato wani abu da yake ƙayatar da ni ga wannan labarin na Ruwa Cikin Cokali shine yanda marubuciyar ba ta ba da dama ga masu mummunan manufa da masu bin bokaye, wanda wasu marubutan suna ba da tasirin bokaye fiye da kima, wanda za ga bokaye ana nuna cewa idan har ka bi su kana samun biyan buƙata, daga ƙarshe kuma sai abin ya kwaɓe maka. Amma yanda take nuna cewa tun wajen neman biyan bukatan ma ba sa cin nasara, to hakan yana yi min daɗi, domin abin da ake son a koyar da mutane karsi, to kar ake nuna musu alfanunsa. Amma dai ba mu sani ba ko a wannan gaba za ta sa su Aliyan su yi nasara. To, mu dai ci gaba da bibiya domin jin yadda za ta kaya. Allah kuma ya ƙara tsare mana imaninmu. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah, inda zan kamo kashi na 37. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.